Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan wata tambaya da ɗan uwa ya yi mini akan wani bidiyo da na yi a kwanakin baya, ma'ana kwana 2 da suka wuce zuwa 3. Na yi bidiyo akan yadda mutum zai dawo da dukkanin wasu bidiyoyi ko hotuna ko waƙoƙi da ya yi deleting ɗinsu, ma'ana ya goge su daga cikin wayarsa gabaki ɗaya. To amma kuma bai fahimci wannan bidiyon ba ko kuma wannan hanyar da na bi don dawo da waɗannan bidiyoyi da waƙoƙi da hotuna, abin ya yi masa tsauri, ma'ana bai gane ba, bai fahimta ba, ko kuma hanyar tana da wuya. Shi ne yake mana tambaya kamar haka, wani Malam Abdullahi Halliru yake cewa: "Masha Allah, amma don Allah malam, idan akwai wata hanyar da tafi wannan sauƙi, a daure a yi mana bidiyo don muna jin daɗin bidiyoyinka. Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara basira." To masha Allah. Wannan ita ce tambayar wani ɗan uwa da iyo mini yayin da ya kalli bidiyon kuma yake son ya ga ya dawo da dukkanin wasu abubuwa ko kuma ya komo da wasu bidiyoyi nasa ko kuma hotuna nasa ko waƙoƙi nasa da ya taɓa gogewa a baya. To amma kuma bidiyon da na yi a bayan ya ga wannan kamar abin ya yi masa tsauri ko kuma yana da wahala. To insha Allahumma rabbi ku biyo mu cikin wannan bidiyon, akwai wata hanya ta daban kuma ita mafi sauƙi da mutum zai bi domin ya dawo da dukkanin wasu hotuna ko bidiyoyi ko waƙoƙi ko fayil-fayil ɗinsa da ya taɓa gogewa ko ya cire su ko ya yi deleting ɗinsu daga wayarsa ta Android gabaki ɗaya. To da farko dai, idan har kana so ka dawo da dukkanin bidiyoyinka ko kuma hotunanka ko waƙoƙi da shauransu da ka taɓa yin deleting a cikin wayarka, za ka shiga cikin Play Store tukuna. Kana shigowa cikin Play Store ɗinka kamar haka, zai buɗo ma fuska kamar haka. To sai ka taɓa wajen yin searching. Da ka taɓa wajen yin searching, sai ka rubuta wani application da ake ce masa Recovering File. Kana gama rubuta sai ka yi searching. To kana gama yin searching, gashi nan file recovering, gasu nan iri daban-daban za ka gani sun watso maka. Sai ka zaɓi wanda kake so domin ka dawo da dukkanin hotunanka ko bidiyoyinka. To amma ni da ike na yo download ɗin nawa, shi gashi nan kusan shine Recovering File Restore All. To na riga, sai ka taɓa shi, bayan ka lalubo ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To sai ka yi installing. Bayan ka yi installing ɗinsa, ya gama ma installing, to sai ka fita, sai ka shiga ka lalubo shi cikin menu ɗinka. Gashi kamar haka. To bayan ka lalubo shi a cikin file, a cikin menu ɗinka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Zai buɗe ma fuska, zai yi ɗan searching na ɗan wani lokaci, recover files, sai ka ɗan jira. To zai buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga nan ƙasa, can file file da ka ture, gashi nan a farko aka ce photo quick scan.
Sai kuma Photo Deep Scan, akwai kuma Photo is How Deep Scan, akwai kuma Video Scan, akwai kuma Audio Scan, akwai kuma Document Scan, akwai kuma Fast Refund and Free Application. To sai ka zaɓi abin da kake so ka ga ka yi recover, ma'ana ka dawo da su ko kuma ka lalubo su, wa abin da ka san duk ka taɓa yin kake so ka ga ka dawo da shi, wanda ka san ka yi deleting, walau hoto ne ko waƙoƙi ne ko bidiyoyi ne. Alal misali, a ce hotuna ne ka taɓa yin deleting kuma yanzu kake so ka dawo da su domin kana son yin amfani da wasu hotunan da ka taɓa yin deleting a baya, to sai ka taɓa Photo Quick Scanning kamar haka. Kana ganin zai yi scanning hoto da ka deleting baya, shi ne scanning sai ganin ɗin tukuna. Wannan application ɗin amfani ne kasa ka buɗe data, ka tabbatar kana a cikin a wayar a layinka. Ka tabbatar ka buɗe data kuma ka tabbatar kana da data a layin a wayar taka, don idan baka da data ba zai yi ba, domin ina amfani ne da data. In ka ga yana yin dogon searching, to ya danganta da ƙarfin network ɗin da gurin da kake ko kuma layin ƙarfin network ɗinsa da kake amfani da shi wajen yin browsing ɗin. Za ka ga gashi nan yana scanning, ya fara, gashi nan ya yo scanning ɗin file na hotuna guda 150 wanda na taɓa yin deleting a baya. Sai ka jira har ya gama scanning na dukkanin hotunan da ka taɓa. To yana nuna ma haka: "Successful scanning 150 photos. If you cannot find the desired photo, please try Photos Deep Scan." To bayan ka gama, ya gama ma scanning ɗin, ya nuno ma adadin da ka hotunan da ka taɓa yin deleting. Idan ka duba daga nan ƙasa, ƙasan blue ɗin wannan rubutun, gashi nan za ga an sa "Scan is done". To sai ka taɓa shi kamar haka ka shiga. To kana shigowa kamar haka, za ka ga duk ga hotunan da ka taɓa yin deleting nan, ga su nan 150. Nan ma a ƙasa gashi nan 150. Sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Da ka shigo kamar haka, duk ga hotunan nan, za ka ga hotunan duk da ka taɓa yin delete. To sai ka zaɓi hoton da ka dawo da shi kan wayar taka gabaki ɗaya. Haka nan ma idan ka shiga, za ka ga duk gasu nan hotuna ne da mutum ya taɓa yin deleting daga kan wayarsa gabaki ɗaya ka cire su. To haka ma za ka yi idan ma ɓangaren
Son, see this 419 people, they started calling me again.
That's what I installed Truecaller app for.
So, Hello.
Let's play with them.
To idan kuma bidiyoyi ne kake so ka ga ka dawo da su, ma'ana kake so ka ga ka dawo da su akan wayarka, to idan ka duba daga ƙasa za ka ga gashi nan an sa video scan. To sai ka taɓa wajen video scan kamar haka. Za ka da yana nan ɗin ka taɓa yin abu mai da suka yi, to za ka ga sun dawo da su. Gashi nan ya fara da 1. Sai ka jira ya gama yin scanning. Yana gane za ka ga ya rubuta ma adadin bidiyoyin da ka taɓa yin deleting kuma ya yi searching ɗinsu, ma'ana ya scanning ɗinsu domin ka dawo da su ko kuma ka gan su a kan wayarka.
Za ka ga gashi nan yana scanning, gashi nan yayi scanning ɗin guda 33. To sai ka dai jira har ya gama scanning ɗinsu gabaki ɗaya. Nan dai yana ta yin scanning, gashi nan ya kai da wajen 70 abu. Sai ka jira ya gama scanning ɗin dukkanin bidiyoyin da ka taɓa yin deleting daga kan wayarka. Idan ka duba daga nan ƙasa, duk gashi nan bidiyoyin da mutum ya taɓa yin deleting ga su nan a ƙasa, duk yana yin scanning ɗinsu yana fito da su. To gashi nan ya gama yin scanning ɗin dukkanin bidiyoyin da na taɓa yin deleting ɗinsu daga kan wayata. Gashi nan ya yi scanning na bidiyoyi guda 375 waɗanda na taɓa yin deleting. To sai ka taɓa wannan done ɗin. Shikenan, duk ga bidiyoyin da na taɓa yin deleting akan da na taɓa yin deleting. Kana taɓawa haka duk ga su nan sun fito. Waɗannan duk bidiyoyi ne da na taɓa yin deleting ɗinsu daga kan wayata guda 370 da wani abu, wajen guda 400. Nan ma idan kun duba wasu ne nan da na taɓa daga wayata. Duk ga su nan yanzu sun dawo. To sai ka zaɓi hoto ko ka zaɓi bidiyon da kake so ka dawo da shi kan wayarka, kanan sai ka ajiye shi a kan wayarka. Nan ma idan kun yo ƙasa duk ga su nan bidiyoyi ne ga su nan su ma nan da na taɓa yin deleting ɗinsu daga kan wayata. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka yo download ko kuma ka dawo da dukkanin wasu bidiyoyi naka da ka san ka taɓa yin deleting a kan wayarka ta hanyar amfani da wannan application na Recover Files. Insha Allahumma rabbi, duk wani bidiyo da ka taɓa yin deleting a kan wayarka, matuƙar ka bi ta wannan, ka yo download na wannan application, ka buɗe shi, ka shiga, ka bi step by step kamar yadda ka ga na bi, insha Allahumma rabbi duk wani bidiyo da ka san ka taɓa yin deleting, komai daɗewarsa, insha Allahumma rabbi za su dawo kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da shawarwari, tambaya ko neman ƙarin bayani. Sannan idan kuma ya kasance dama kana cikin channel ɗin, dan Allah to idan wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, dan Allah ku daure ku danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake yi muku wasu bidiyoyin ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.